Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 9. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda ake sanar da Minal cewa an mata miji mai suna Yazid. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu daura. Sunansa Yazid, ɗan gidan bai ƙarasa maganarsa ba sakamakon ihun da Minal ta yi. Alhamdulillah, baba, da gaske ka sama min miji? Ai ba sai na yi tunani ba, in dai gidan akwai abinci, shikenan an wuce wajen. Murmushi kawai baba yayi don ya fahimci ƙuruciya na ɗawainiya da Minal. Fatansa dai Allah ya sa mijin ba yaro bane, in ba haka ba to akwai matsala. Ya Abubakar ne ya ce, "Iye iye, 'yar ƙazamar ƙanwata za ta yi aure, an girma." Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba ƙazama ba ce." Ya ce, "Ai na sani." Nan dai suka ci gaba da sabgogin gabansu. Salati Yazid ya yi lokacin da ya buɗe idon shi. Ganinsa a ɗakin da ba nashi ba ya sa ya tuna abubuwan da suka wakana awanni kaɗan da suka wuce. Wai yau shine da matarsa kwance a jikin shi ba tare da tashin hankali ba. Balle a ce ta tafi ofis? Smiling yayi sannan yayi pecking ɗinta. Ya tashi ya faɗa toilet. Ya sake yin wanka yayi sannan yayi alwala ya fito domin yin sallah. Ko da Zakira tashi wanka ta yi, ta ci abinci, sannan ta ɗauko laptop da su tablet ɗinta ta fara duba business. Yazid ne ya shigo ya ce, "Baby, har kin tashi?" Smiling kawai ta yi sannan ta ce, "Afternoon." Ya ce, "Afternoon." Daga nan ya zauna yana shan green tea ɗin shi while tana aikinta. After ya gama sha, ya hau gefenta ya zauna suna ɗan taɓa hira. A ɓangaren mom kuwa, tana zaune a ɗakinta wayan ta ya fara ringing. Unknown number ne, hakan yasa bata ɗauka ba, sanda aka ƙara kira sannan ta ɗaga. "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam, mom." "Wa alaikum salam," mom ta faɗa, za ka rantse bata iya Hausa ba. "Mama, ina wuni, Abubakar ne yayan Amina." "Allah sarki, Abubakar, ya kake? Lafiya ƙalau. Dama akan wannan maganan ne. To, ta amince." "Alhamdulillah. To ai shikenan. Next week insha Allah uncle sinsa za su zo." "To shikenan, zan faɗa wa baba. Ina gaida brother in-law. Ka ce wasu baba muna godiya, kuma yanzu ɗin ma zai je. Ba komai, mu ne da godiya." Da haka suka yi sallama, mom na mamakin yadda aka yi Minal ta yadda. Allah dai ya sa ba ɓoye mata wani abun ba. Ba ɓoye mata wani abun ba. Allah dai ya kyauta. Minal kam fita ta yi za ta koma gidan su Zaliha, bakin na har kunne. A hanya ta haɗu da Haruna, ‘yan shaye-shayen nan na farkon labari da na baku, ɗauke da wani Ghana must go cike da atamfofi. "A'a, Hajiya Ami, Hajiya Minal, dama kina duniyar nan?" "Eh, ina nan, sai aka yi yaya?" "Allah baki haƙuri, ba masifa muke so ba." Ghana must go ɗin suka ɗauka, sai nishi suke, za su ci gaba da tafiya. Minal ta ce, "Amma ku dai an yi ragwaye wallahi, an ji kunya. Yanzu duk girmar kun nan ba za ku iya ɗaga Ghana must go ɗaya ba? Sai an yi magana ku hau cika baki. Wai ku ne ƙarfafan anguwa." Suka cewa, "Ai mu ba za mu haɗa kanmu da ke ba." "Ina, ai babu ma haɗi, saboda cin fiska ne a gare mu a ce an haɗa mu da mace." Minal ta ce, "Wannan kanku ake ji," sannan ta ci gaba da tafiyarta don ta ga alamun za su ɓata mata rai. Murtala ne ya ce mata, "In kin cika 'yar gidan Malam Yusufu baban kowa, ki ɗaga wannan jakar, an ce miki kayan wasa ne a ciki?" Ba su ankare ba kawai suka ga Ghana must go a sama. Ta ɗaura aka. Haruna ya ce, "Na shiga uku, ni ɗan mutum biyu, jikan mutum huɗu, Murtala mun ji kunya ta ɗaga." Ajiyewa ta yi za ta juya ta tafi, Murtala ya ce, "Ni dai ina baki shawara, in kin yi aure a gaba, kar ki nuna wa mijinki kina da ƙarfin nan, don wallahi sako ki zai yi, don mu maza akwai mu da son mace mai nuna rauni, ko za ta iya abu ta nuna ba za ta iya ba. Mace take nuna cewa mu muka cika mata kuma muka gyara rayuwarta. Ita ake so. Kai, Haruna, kama mu je." Jakarsu suka ɗauka simi simi suka tari Nafi, dama mamar Murtala ce ta aike su. Minal ko tahiyyar ta yi, cewa ta yi, har ɗan shaye-shaye zai iya bada shawaran arziki ne? Yo jakar ma fa ba wani nauyi ne gare ta ba, kawai dai tsabar shaye-shayensu ne har garkuwar jikinsu ta zama bata da ƙarfi, aikin banza. Gidan su Zaliha ta faɗa, labarta mata abin da ta riska bayan ta koma gida ta yi, nan ko ta dinga tsokanata suna ta raha abinsu. Bayan sati ɗaya, Mom ta yi magana da uncle ɗin su Yazid kamar yadda ta yi alkawari, kuma sun sanar da ita za su zo. Shirye-shirye ake a gidan su Minal, makota da abokan arziki har da su Antifauzi da iya maman Zaliha sun shishigo ana ta aikace-aikace domin taron baki. Minal kan cewa aka yi su shirya ita da Zali su tafi gidan su Zalin.
Suna cikin ɗaki Zaliha ke cewa, "Ke, ƙawalliya, na kasa yarda wai aure zaki." Minal ta ɗaga hannu ta zuba mata duka a cinya tare da cewa, Da fatan kin fahimci ba mafarki kike ba." Maganar ce ta koma sanda Zaliha ta yarfa mata tafi a baya tare da faɗin, "Saura ɗaya." Bankarewa Minal ta yi saboda dukan ya shige ta kuma a bazata aka mata. Nan fa suka fara duke-duke. Zaliha ce ta yi saranda ta ce, "Ke shegiya, ni matsa hannunki sai ka ce wuka." Minal ta ce, "Za ma ki bayani." Suna cikin haka suka jiyo hayaniya ya ƙaru. Leƙowa suka yi sai suka ga Luba, Maman Bilkisu, tsaye tana faɗin, "Kamar da gaske, ai dama wannan ‘yar taku ƙazama balle gaza, babu wanda zai kalli ko inda take balle ya shinshina ta. Yanzu haka nan na san sadakanta za a bayar, wallahi kowaye zai karɓa, an cuce sa." Anti Fauziya ta ce, "Dakata, in har kin san." Minal ne ta yi carab yayin da suke fitowa ɗaki riƙe da hijab ɗinsu tana mai cewa, "Ko ba komai, ai na fi su o'o tunda dai an karɓi sadakin nawa kuma zan da mutunci na. Wasu ko da sadaka ba za su sadaku ba fa. Sai yawon gari an zama shaddar kasuwa, kowa zai iya tsugunawa ya tasa duwawunsa a kai." Daga nan ta fisko hannun Zaliha suka yi waje yayin da ta ɓalla mata harara. Sauran mutanen da ba su fi 10 ba suka yi mata ca aka, kowa da irin nasa comment ɗin. Daga nan aka yi waje da ita. Bayan minti 30 sai ga yaro ya yi sallama, wai in ji baban kowa a kawo abinci bakin falon nasu. Wai a kawo abincin baki falon nasu da ke zaure. Nan inda ta ce a nemo yara biyu sai su kai. Haka ko aka yi. Bayan sun gama cin abinci tare da santi suka sha zoɓo da kunun aya, sannan aka tsaida aure nan da wata 3. Uncles ɗin Yazid sun ji daɗi sosai da irin karamci da aka yi musu. Hakan yasa suka san Yazid ya yi dace, domin lokacin da suka je gidan su Zakiya, ruwa da lemo kawai aka ba su, ko snacks ba su samu ba, balle abincin gaisuwa ma sama-sama. Mom suka kira suka faɗa mata yadda aka yi, aiko ta ji daɗi. Daga nan aka dinga sanya alkhairi ana watsewa. Minal sai 5 p.m. ta dawo aka faɗa mata yadda aka yi, bakinta har kunne ya Abubakar na ta tsokananta. At night, da dare kuwa, Mom, Jamal, Yazid da Zakiya zaune a falo. Zakiya na latsa waya, while Yazid and Jamal are watching football. Mom kuma na rubuce-rubuce. Mom ta ce, "Yazid," kowa ya juyo waye ya kalle ta. Ta ce, "Akwai abin da nake so in faɗa maka." Dan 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 dan. Cabɗi, an zo gurin. To da ɗan saura ba a gama ƙarasuwa ba, amma dai mu je an kusan zuwa masu sauraro. Ina so in je ziyara family na ne, maybe nan da wata 4 kuma zan yi wata ɗaya. Nan da kwana 4 kuma zan yi wata ɗaya. Yazid ya ce, "Allah ya kai mu, ni ma next week zan yi tafiya. Mission, zan tafi wani mission kuma zan yi kamar 2 and above months kafin na dawo." Mom ta ce, "To Allah ya kai mu." Yazid ya ce, "Tare zaki tafi da Jamal kenan?" Mom ta ce, "Eh." Ya ce, "That's good." Daga nan kowa ya kama harkansa. A kwana a tashi zaune Yazid zai tafi mission ɗin shi. Zakiya ta ce, "Baby, ina jin zan koma aiki tun da kaga tafiya za ka yi." Yazid fefu mai fesa kafin ya tako inda take. Ya zauna ya riƙe hannunta ya ce, "Ba komai, you can resume." Sannan ya ɗan yi pecking lips ɗinta. Hararsa ta yi ta ce, "Kaga matsalar ka kenan. Kai da an zauna da kai ana magana sai ka fara canjawa. Jiya abu ɗaya aka yi ta yi, amma baka gaji ba. Ni matsa dan Allah," ta faɗi hakan tana ture sa. Ya ce, "Haba mai. Na ban kwana fa za mu yi, 2 months fa zan yi babu ke." Ta ce, "Ni rabu da ni, bacci nake ji." Haka Yazid ya gama nacinsa, amma Zakiya ta rufe ido ta ce sam, dole ya hakura. Ya tafi. Ta ce, "Allah ya tura ƙeya." Sannan ta ƙara lafewa cikin bargo, ko wankan tsarki ba ta yi ba sai bacci. After 5 minutes ta zaburo a guje ta faɗa toilet. Ta zaburo a guje ta buɗe wani durowa ta ɗauko tablet ta watsa kamin ta koma ta kwanta. Yazid kuwa da ɗakin Mun ya tafi, ya same ta har lokacin tana kan sallaya tana azkar don lokacin 7 ne. "Assalamu alaikum ya ummi." "Wa alaikum assalam son. Wa alaikum assalam son. Kaifa asbahta?" "Asbahatu bi khairin. Just come to say bye to you. Take care of yourself. You know that I will miss you, right?" "Yes, Mom. I do." Matsowa kusa da ita yi, yayi hugging ɗinta tare da peck a goshi. Miyar masa ta yi, ya ɗago. Sai ta ga idon shi ya ciko da ƙwalla ta ce, "Son, when did you become cry cry pikin ne?" Murmushi ya ce, "Kawai zan yi missing ɗinki ne." Kumatun shi ta ja, ta ce, "Kar ka damu kaji. Just concentrate on your mission." "Okay" kawai ya ce mata, sannan ya fita. Jamal ne ya raka shi har airport, aka yi clearing ɗinsa, jirgin su ya tashi by 8 a.m. on the dot.
A kwana a tashi, yau Yazid zai dawo kuma sauran 3 days a ɗaura auren shi da Minal. Mom ta haɗo wa Minal lefe na gani na faɗa. Ta yi order from different countries, atamfa, laces, material, jewelries, takalma, perfumes, kayan kwalliya, inner wears da sauransu. A ɓangaren su Minal, komai ya kankama domin mom ta ce musu kar su yi kayan ɗaki. Da ƙyar suka yarda, amma duk da haka suka ce za su yi mata gyara. Za su yi mata gara da show glass, mom ta ce ba matsala. Minal ko gyara take sha sosai, ta ƙara kyau sosai, mom ma ta loda musu kuɗi, ta ce idan suna buƙatan ƙari su yi mata magana. Da ƙyar tukun suka karɓa, tare da yarjejeniyar mom ba za ta ƙara kashe musu kuɗi ba daga wannan. Motoci ne jere suka danno kai cikin Jadmir Mansion kamin suka tsaya. Yazid ne ya fito, ya ƙara kyau sosai, ya yi fari, jikin nan sumul-sumul. Ciki ya shiga yayin da aka faka motocin. Mom ne ta yi masa sannu da zuwa tare da yaushe rabo, kamin ta ce ya je ya yi wanka sannan ya ci abinci. Around 7 o'clock suna zaune a falon, mom ta ce, "Yazid." Ya ce, "Yes, mom." Ta ce, "Akwai abin da nake son faɗa. Da fatan ba za ka watsa min ƙasa a ido ba." Ya ce, "Mom, kawai ki faɗi maganarki." Ta ce, "Jibi za a kawo amarya gidan nan." "Amarya kuma? Jamal ne zai yi aure?" "A'a." "To amaryan waye?" "Naka ne." "Nawa? Mom, kin manta I already married." "Nope, ka san cewa Zakiya zaɓinka ne. Kuma duk abin da kake so ni ma ina so, to shi yasa na yarda ka aure ta. To yanzu sai ka auri wanda nake so ko?" "Amma mom, kin san bani da burin ƙara aure." Ɓata rai mom ta yi, ta miƙe za ta tafi, Yazid ya ce. Yazid ya saurin riƙo ta ya ce, "In dai haka kike so, na yarda." Murmushi mom ta yi. "Allah ya maka albarka son." "Amin, amma mom, wace ce ita?" "Sunanta Amina, idan ta zo za ka ganta." "Kar ki damu sweetheart, ko ma wace ce ni zan aure ta, ai farin cikin ki shine nawa, kuma inda me nake ji kamar maganan aure a cikin gidan nan?" Kwas kwas kwas. Zakiya ta shigo tana wani yatsini, tana wani yatsini, tana daga ƙofar hanci, idan nan kamar zai faɗo tsabar jaraba. Zuwa ta yi gaban Yazid ta ce, "To baka isa ba, wallahi Yazid baka isa ba, ka yi kaɗan. Kawai saboda ka kaskantar da ni shine zaka ce wani zaka yi aure?" Ta faɗi hakan kamar za ta makuro Yazid din. Mom kam bata ce ƙala ba, kallon su kawai take tana ganin ikon Allah na yanda Zaki yake abu kamar marar lafiya, sannan kuma me Yazid zai yi? Yazid bai nuna alamun ransa ya ɓaci ba, illa gyara tsayuwa da yayi a hankali. Hankali kwance ce, "Kika ce ban isa ba? To ke asuba, ko in ce wai ba zan yi aure ba." Babu abin da Zakiya ta tsana, kamar ta yi bambami ta ga bai ɓata wa mutum rai ba. Sai ta ce, "Tab jam, eh lalle. Why ma za ka ce?" "To because I said so, kana ji na ko Yazid? Au, wai dama da gaske auren za ka yi? Wallahi za a yi tashin hankali." Kallon ta yayi. With an expression of, "I thought you don't care about me. All you care about is your boutique, it's your boutique, boutique, boutique." With a less concern, ya ce, "Eh, aure zan yi jibi ma kuwa. Thank goodness, kin zo a daidai, so no need to stress myself." Tsalle ta daka ta ce, "Wallahi ni Zakiya na fi ƙarfin a yi min kishiya. God forbid. Ai ba haka muka yi da kai ba. Ba mu yi za ka ƙara aure ba. Na haramta maka yin aure a gidan nan. Yazid, da fatan kana jina." Ta faɗi hakan tana zazzara ido tare da huhura hanci kamar mayya. Mom ne ta yi carab ta ce, "He he he he. Kika ce kin haramta masa? And who the hell do you think you are? Ke asuwa? Kunun bayan ludayi. Just a zero behind a decimal point." Ran momi ne yayi mugun ɓaci. "Iye? It is all my fault da ban sa an yi waje da ke ba kamun a shigo da ita. Shi yasa kika samu bakin magana. Listen, listen to me very attentively. Idan kika sake kika yi mani tashin hankali a gidan nan, ki tabbata zaman ki ya ƙare. Ba na son in zama sanadin taɓa aure, amma abin naki ya isa, kin fara wuce gona da iri." Yazid ne ya riko hannun mom ya ce, "Calm down sweetheart. Ba dai aure ba ne, an yi an gama, kar ki damu. Kin san I love you ko? Mu je ɗakin ki." Haka ya tasa mom a gaba har ɗakinta, tana ji kamar ta yarfa wa Zakiya tafi, amma ba ta so ta zub da girmanta. Zaunar da ita yayi, ya bata ruwa sannan ya assuring ɗinta cewa ba mai hana sa aure sai Allah, daga nan ya fita. Zakiya kuwa ta san ta ɗebo don yadda ta garan momi ya ɓaci, babu abin da zai hana ta sa a sake ta.
She must calm herself down. Ta so ta yi musu hauka, amma ba za ta iya ba saboda tana son igiyan aurenta. Haka ta je ɗakinta a guje, ta hau watsar da abubuwa tana fasawa, hannunta na jini kamin ta faɗa gado ta fashe da wani matsanancin kuka. Yazid ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Tasowa ta yi, attachment ɗinta duk ya wargaje. Tana sandin masa wani murderous glare, a hankali ya zo ya zauna kusa da ita. Being conscious with the glasses. Kar ya taka. Hannunta ya riƙo, ta warce ya ƙara riƙowa. Za ta warta ya riƙe ta gam ya ce, "Haba mai zaki. Haba mai zaki, Yanzu shine zaki je ki faɗa wa mom? Yanzu shine zaki je ki faɗa da mom? Kin san mahaifiyata ne, tana da hakki a kaina? Ya kike so na yi? Kina so na haukace ne?" Rungume ta yi kamin ya ci gaba da faɗin. "Na dawo, ke ko kiss ban samu ba, baki damu ba, kin hauyo mahaifiyata fitsara, kin kyauta kenan?" A hankali ta girgiza kanta ya ce, "Ai kin san ko na yi aure, ke nake so, wancan zaɓin mom ne ko?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Promise me za ki ba wa mom haƙuri." Ta ce, "On one condition, idan ka yi auren ba za ka haɗa gado da matar ba." Ya ce, "Ai wannan ko baki faɗa ba, kin san hakan yake insha Allah." Ta ce, "To, ni ma zan ba da haƙurin." Ya ce, "Good." Daga nan aka shirya, aka yi wani duniyar. Jamal kan su ne ƙirjin biki, bai samu haɗuwa da Yazid ba sai washe gari inda za a kai lefe. Masu sauraro, ina ga bai kamata a kai lefen nan babu mu ba. Domin ku samu daman shiryawa, mu je kai wannan lefen, a je tare da mu, a yi komai tare da mu, a dawo. Zan ba ku dama kuma ku je ku shirya, ni ma in je in shirya, sai mu haɗu a wajen kai lefe, domin wancan cincin da dubulan da aka yi ba za a yi ci shi a bar mu a baya ba, kun san da haka. To sai a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.